Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don an karar da mahukunta ko kuma masu fama da wata larura don ɗaukar matakan gyara. A wannan makon shirin zai yi duba na musamman kan cutuka ko kuma larurar ƙwaƙwalwa da ma rabe-rabenta, baya ga nazarin yadda mutane ke ɓoye irin wannan larura saboda kunyar kar a alakanta su da ciwon hauka. Alƙalman hukumar lafiya ta duniya WHO a 2019 sun nuna cewa akalla kashi 19 na yawan al'ummar duniya na fama da matsalar ƙwaƙwalwa, walau a babban mataki ko kuma a mataki na ƙasa. Matsalar da kuma bayanan hukumar ke cewa ya fi tsananta a ƙasashe masu tasowa. Wannan ya sanya mu fara tuntuɓar Dr. Aliyu Adamu, babban jami'in lafiya a asibitin lafiyar ƙwaƙwalwa na Dawanau da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya.
Taɓin hankali ɗaya ne daga cikin larurori da dama da suke damun ƙwaƙwalwa. Abin da yake faruwa shine idan ɗan adam lafiyan shi, zai ga fari ya ce fari ne, zai ga mutum ya gane shi, ya san ko waye ne, za a yi mishi magana ya ji, ya san cewa an yi magana, ya fasara, ya san ma'anan maganan, ya gano gaisuwa ce, ya gano bayani aka yi masa. Amma ranar da aka ce ba lafiya, duk wannan aikin da ƙwaƙwalwa take yi sai a ringa samun saɓani. Misali, kamar mutum yana zaune sai ya ji kamar an kira shi. A yayin da mutum yake jin murya kafin ya gane cewa an yi magana, mun manta cewa lafiya shi dan adam ɗin lafiya lau yake. To ranar da ba lafiya sai a ringa samun problem, babu sai kwakwalwan ta ji an yi reporting, ba a ga komai ba, a ce ga su nan sun wuce. Kamar yanzu idan lafiyar mutum lau, in aka taba shi zai ji an taba shi. Idan da biro ne zai gane cewa da biro ne, idan da hannu ne zai gane cewa da hannu ne. Abin da yasa ake samu wannan lafiyar ƙwaƙwalwa lau. Amma idan da damuwa, ba a taba mutum ba, sai ya ji kamar kiyashi yana yawo ko kuma ya ji kamar macizai suna yawo a jikin shi. Wato shine muke kira disorder, disturbance of perception. Me ake nufi da perception? A gani a san menene, a ji a san menene, a shinshina kanshi ne, karni ne, a gane, a sa abu a harshe a gane menene, gishiri ne ko menene, duka perception muke kiransu. To idan aka samu larura sai ya rikita su, babu a ce akwai, saboda sinadarin da yake aiki ake samu a gani a gane shi yake samu problem. Idan kuma ya samu wannan matsala sai ya ringa rikitar da mutum. Ban da ɓangaren perception, akwai kuma ɓangaren tunani da yake a zuciyar ɗan adam. Shi ma ban da tunanin da yake a zuciyar adam, da kuma akwai abin da mutum zai believing, kamar a ce abin da mutum ya sani, to shi ma taɓin hankali zai shafi shi ma wannan ɓangaren.
A ƙasashe masu tasowa ba a fiye fahimtar cutukan ƙwaƙwalwa a ƙaramin mataki ba. Batun da Dr. Aliyu ke cewa galibi waɗanda suka zo asibiti da wuri su suka fi iya shawo kan matsalar ta ƙwaƙwalwa, duk da cewa akwai waɗanda kan gaji cutar ta hauka.
Sannan kuma idan aka samu rashin lafiya irin wannan na psychiatry din, waɗanda suka fi samun nasara wajen magani masu zuwa, idan ya ci jiki kafin a zo, yawanci sai dai a yi ta fama. Duk sanda za a zo asibiti likita zai yi bayani, za a gane. Amma a ringa yanke hukunci ba tare da wani ilimin da aka samo na yanke hukuncin ba, to yawanci ba da matsala yake yi.
Ana gadon ta ko kawai sai dai mutum ya kamu da ita?
Eh, to akwai ƙarfi sosai dangantaka da gado akwai. Za a iya samu cuta da dama irin na ɓangaren psychiatry wanda yawanci za mu kwatanta sai mun yi magana. Za ka samu idan akwai irin wannan larura a yan uwa, especially na kusa na jiki sosai, to akwai dama mai ƙarfi na kowa ma zai iya samu. To amma idan an samu dangin biyu, ɗaya suna da shi, ɗayan ba su da larura, to dama samun kamuwa da larura ya fi ƙarfin a dangin da suka samu ɗaya. Wato kin ga ya tabbatar da cewa akwai dangantaka na gado.
Har yanzu akwai ƙarancin wayewa dangane da asibitocin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, wanda ya sanya da zarar an ambaci sunayen irin asibitocin mutane kan nesanta kansu da shi bisa fargabar kar a alakanta su da ciwon hauka. To ko me yasa mutane ke nesanta kansu da duk wani batu da ka iya alakanta su da asibitocin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa? Wata uwa ta bayyana cewa fargabar tsangwama ya sanya ta kin miƙa ɗanta ga irin asibitocin.
Ni ina Ganin duk in aka ce yaro yana da wannan matsala, za a dinga tsangwame tsangwame. Ka san kuma sha'ani na mutane, yanzu wani zai ce wancan ɗanta ma ga abin da yake damun shi. To sun ki, su ba su kai shi asibiti ba, su ba su nema mishi jinya ba, to su ba su sani, kuma ba na son in sani ba ne saboda kar a fara mun lissafi a 'ya'yan da na haifa ma an samu mai irin wannan matsala. To shi yasa ni kuma nake ɓoyewa. To na ɓoye ɗin, sannan na biyu kuma matsalan kuɗin da za a je a yi masa jinya. To amma kuma daga baya abun gaba gaba yake yi, maimakon a ce ciwon yana raguwa, amma baya raguwa, yana ci gaba. Yanzu dai tunda mun ga babu mafitan nan, dole ne za mu koma mu je asibiti, mu je mu nemi shawarwarin likitoci, mu gaya musu tun daga lokacin da abun ya faru har izuwa yanzu gaskiya dai babu wani sassauci a cikin ciwon da yake fama da shi.
Asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa na Dawanau Neuropsychiatric Hospital guda ne cikin manyan asibitocin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa 10 da ake da su a Najeriya. Guda yake kai tsaye jama'a kan kira shi da asibitin mahaukata. Sai dai Farfesa Auwalu Sani Salihu, shugaban wannan asibiti, ya ce suna duba cutuka da dama har ma da waɗanda mutane ke tunanin ba su shafi lafiyar ta ƙwaƙwalwa ba.
Amma taɓin hankali kala-kala ne, da wanda yake ya taɓa ka kuma ka fita daga hayyacinka baka san kuma me kake yi, wanda Bahaushe yake cewa hauka ɗin. To amma kuma akwai cututtuka da dama wanda ka san me kake amma sun dame ka, ba ƙaramin damu ba. Aƙalla za a ce akwai rashin lafiyoyi kala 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 kala, wannan ɓangare na likitoci yake kula da su sun kai kusa 300, kala 300. Saboda haka kuma da yawan su matsakaita sun fi yawa, wanda mutane ne wanda suka san me suke yi amma kuma suke fama da wannan. Bari in baki misali, a cututtuka da suka shafi bacci ana ganin su a nan ne. Cututtuka da suka samu harkokin da ya shafi jima'i akan ga wasunsu da yawa a nan, amma ana ganin irin wannan ɗin wasu lokuta mutane ba su ma san na zuwa asibiti ba sai yayi zafi. To wanda suke akwai wanda suka shafi lokacin haihuwa da kuma ciki, sannan akwai kuma matsaloli da suka shafi mata ɗin, a musamman matsalolin kamar cutar depression da ake faɗa, an fi samunta a mata duk da maza suna samu. Saboda haka matsala ce sosai wadda ake samu. Sannan matsalolin da suka shafi shaye-shaye, mai shaye-shaye ba lallai sai ya haukace ba ake ganin sa a asibiti, saboda matsalolin abin da ake sha ɗin kai ma da sanda zaka san ya sarke ka ya kama, kuma in baka sha ba ba zaman lafiya.
Matashi Abubakar na jerin waɗanda Allah ya jarrabi 'yan uwansa da larurar ƙwaƙwalwa, ya ce shi kansa iyayen shi sun fi zaɓar kulawar gida maimakon asibiti.
Farko dai lokacin da abin ya faru, lokacin da yake ƙarami, shi yaron bai son shiga damuwa, bai son shiga cikin abokanan yara su yi wasa. Kuma sometimes wayansu lokacin da ga ya fashe da dariya ko kuma ya fashe da kuka. Ana nan ana nan ya kai dai shekara, akalla ya kai shekara 2 yanzu, kuma abun yana daɗa tafiya, abun yana daɗa muni, yanzu ya kai shekara 9. Abin da yasa suke gudun kaiwa asibiti sabila da ba su so wai idan aka kai yaron asibiti yan uwanshi su dinga tsokanan shi ko kuma wani abu da haka. Ci gaba da jinyan gida gaskiya sosai, dun ba su yadda su kai asibiti, sun ce ba su wani yadda da wani gwajin asibitin ba.
Iyalai da 'yan uwan masu fama da irin wannan larura ta ƙwaƙwalwa kan yi fargabar miƙa ahalinsu ga asibitoci irin na ƙwaƙwalwa, wala Allah saboda jita-jitar azabtarwa. Sai dai Farfesa Salihu ya ce a yanzu suna da gogewa da kuma dabarun zamani da ya sanya masu taɓin ƙwaƙwalwa ba sa buƙatar ɗauri.
A yanzu duk wanda ya zo nan asibitin likita ne yake ganin sa, sannan a inda yake a kwance ba za ki tara ana wani amfani da wani abun ɗaurewa da sauransu ba. A dan ko farkon zuwan mu ma'aikata da suke wajen su ma suna ganin anya kuwa irin masu wannan rashin lafiya za a iya ba tare da ɗauri ba, sai ake kallon za, amma a yanzu babu wannan da za ki tarar. Wannan abubuwan sun zama kayan tarihi ma a taƙaice. Ba wani wanda ake ɗaurewa da bari ko kuma a ce wai za a gan shi ko yana zaune ko yana kwance a ƙasa ko kuma kayansa dukun-dukun da sauransu.
Saɓanin yadda mutane ke hasashen asibitin masu wannan larura.
Eh, yawa in ka shigo za ka ga mutum ne yadda kowane asibiti yake da gadansa da katifarsa da komai abin kwanciyarsa da sauransu. Yawwa, kuma da ma'aikata 24 hours wanda suke kula da shi. Zan iya cewa mu yanzu gaskiya duka inda patient yake kwance babu mara lafiyar da likita ba zai gan shi kullum ba. Kullum akwai likita a ƙasa wanda zai gan shi.
To madalla, da wannan ne kuma shirin na Lafiya Jari Ce yake dasa aya a wannan mako. A madadin daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI da ku masu saurare. Sunana Azima Bashir Amin da na gabatar ke fatan Allah ya ƙara mana lafiya.